Insha Allah. Wato ci gaba da wannan kissa ta Annabi Adamu alaihi salam da abin da ya gudana tsakaninsa da mala'iku da abin da kuma ya gudana da Iblis wanda ya yi girman kai ya ƙi sujjada. To shine Allah sai ya ci gaba da ba mu labarin abin da ya faru. Allah ya ce ƙulna, sai muka ce, inji Allah, muka ce, inji Allah, ihbitu min ha jami'a, ku sauko min ha daga gare ta, daga ita aljanna, jami'an gabaki ɗayan ku sauko daga aljanna. Nan kaga a baya ma an ce kul na habitu ko nan ma aka faɗa kul na habitu, aka ƙara maimaitawa, aka ƙara domin ƙarfafawa. Wannan ƙarfafawa malamai suke cewa ana so ne a tabbatar wa da Annabi Adam da zuriyarsa cewa ba a duniya za su zauna ba a aljanna ba. A yanzu zaman duniya za a yi. Shi zaman aljanna sai an ci jarrabawa. Shi ne bayanin da aya gaba za ta yi. Muka ce ku sauko min ha jami'an da baki ɗayan ku. To bayan kun sauko, me zai faru a doron ƙasa? Allah ce fa in ma ya atiyannakum minni huda, lalle idan wata shiriya ta zo muku minni daga wajena, fa in ma ai in ne wannan, fa in ma ya atiyannakum minni huda, lalle idan shiriya ta zo muku, ya atiyannakum za ta zo muku, minni daga wajena, shiriya za ta zo muku. Wannan wata shiriya ce, shine Allah zai aiko manzanni ya saukar da littattafai. Wannan ce shiriya da Allah zai aiko muku, zai aiko bani Adam, zai saukar da littafi, zai kuma aiko manzanni. To ce faman tabi'a hudaya, wanda ya bi shiriya ta, inji Allah, to wannan fala khawfun alaihi, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanuna, kuma su ba za su baki ciki ba. Babu tsoro a kansu a lahira, ba za su baki ciki ba a lahira. To wannan kaji ƙa'idar Ubangiji da Annabi Adam ya zo da suka sauko da Hawwa'u, abin da Allah ya faɗa musu shine zai aiko shiriyarsa. Wanda ya bi wannan shiriya tasa, to fala khawfun alaihim, ba su da jin tsoro, kuma ba su da babu kuma damuwa, ba baƙin ciki. To Allah ka ba mu bin shiriyar Allah.
Amin. Amin.
Allah, shiriyar da Allah ya aiko manzanninsa, Allah ka fahimtar da mu ita, ka ba mu ikon bin.
Amin.
Domin shine babban tsira ga ɗan adam.
No.
A kuma Allah kuma ya ta aiko manzanni wanda da lokaci mun samu, to za mu buɗe wannan mu ga inda shi Allah ya dinga aiko manzanni da shiriya ɗaya bayan ɗaya, da kuma irin ƙalubale da kowane manzo ya samu da al'ummarsa. Sai ce wallazina kafaru, waɗanda kuma suka kafirce. Kalmar kafaru, kafircewa, domin tana nuna akan butulci da ɓoye ni'imar da Allah ya yi wa bawa. Mana waɗanda suka butulce, wa kazzabu, suka ƙaryata, bi ayatina, da ayoyinmu, sun kafirce musu, sun ƙaryata musu, sun ƙaryata su. To ula'ika, waɗannan, ashabun nari, su ne ma'abota wuta. Mana wancan gidan na aljanna ba za su tuna shi, sai a ba su wani gida. Kuma hum fiha khaliduna, kuma su masu dawwama ne a cikin ta. Domin duk wanda ya mutu bai imani da Allah ba, bai imani da manzon da Allah ya turo masa ba, to wannan in ya shiga wuta ba zai fita ba. Wanda yake shiga wuta yake fita, wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, amma bai yi ayyuka na ƙwarai ba wanda za su rinjayi munanan ayyukansa. To wannan shine ƙarshen ƙissa da Allah ya ba mu, inda ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To kaji inda kaji mafari, kaji kuma ƙarshe. Me mafari? Shine kaji inda aka halicci Annabi Adam. Me ya ƙarshe? Shine a zaman duniya wanda ya bi Allah zai koma wancan gida, wanda kuma bai bi Allah ba kuma za a bashi wani gida.
To da Allah ya yi bayanin cewa zai aiko manzanni da shari'a, wace al'umma ce aka fa aiko mata da yawan manzanni? Banu Isra'ila ko? To yanzu a fara da su. Bisa shi ne Allah ya ba mu kisar banu Isra'ila, ka ji su da shirya ta zo musu yaya suka yi. Kuma tun daga nan ya bani Isra'ila sai mun yi wajen izu 1.5 ga baki ɗaya magana ne akan banu Isra'ila, ga baki ɗaya magana ce akan banu Isra'ila. Kuma abin da yasa aka faɗaɗa magana da su, saboda su suna kama da al'ummar manzon Allah, yadda an ba su littafi an aiko musu da manzo, amma suke shigantaka. To kuma al'ummar manzon Allah ga annabi, ga an ba ku littafi an aiko muku da manzo, ka ku hali irin nasu. To shi Allah ya ce ya bani Isra'ila. To kaji kuma alqur'ani zai koya mana inda ake da'awa. Banu Isra'ila nan ba shi sun yi imani da manzon Allah, kuma kafin aiko manzon Allah sun yi ta'asa, amma da Allah ya tashi kiransu, tunda su ake su yi imani, sai aka kirawo su da sunan da suka fi so. To haka kai ma in za ka yi da'awa, idan za ka zo ka mutum yana kan kuskure, kana so ka ja shi zuwa ga addini, sai ka kirawo shi da sunan da yake akwai soyayya a ciki. Haka Allah bai ce da su ya ku kaza ba, ya ce ya bani Isra'ila, sunan da suka fi so, ya ku ƴaƴan annabi, ya ku ƴaƴan bawan Allah na gari, annabin Allah. Domin kamar Isra'il suna ne, kamar ka ce Abdullahi bawan Allah, to Isra'ilu bawan Allah ke, sunan annabi Yaqubu ne. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu, sai abin da wani bawan Allah mai suna Isra'ilu ya haramta wa kansa. To Isra'ilu shine sunan annabi Yaqubu, shine Isra'ilu. Na ce bani Isra'ila ma'ana ƴaƴan annabi Yaqubu. To ka kamar yanzu mutum a zo a ce da kai ya kai ɗan annabi kaza, ai an girmama ko? Yawwa. Ai ko zuwa aka ce da ku ya ummatu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai za mu ji daɗi ko? Ya ku al'umman manzon Allah, ai za ka ji daɗi. Kada ce ya ku ƴaƴan Isra'ilu, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ku tuna ni'imar da na ni'imta ta akan ku. Udhkuru, ku tuna ni'imati, ni'imata, allati wannan da an'amtu alaikum, na ni'imta ta akan ku. Ne muku ni'imomi da yawa, ku tuna wannan ni'imar. Wannan ni'imar ba sai an za an bayani ba. Da karatunmu na gobe, kai tun ko na jibi, za ka ji irin ni'imar da Allah ya musu. Allah ya musu ni'imomi da yawa, kuma duk sai an faɗe ta a cikin wannan sura, sai an faɗi mafiya yawa a ciki. Ni'ima ce da yawa wanda Allah ya musu. Fir'auna yana cin zalinsu, Allah ya karya Fir'auna. Da ƙasar da Fir'auna yake, da sauran ƙasashe, duk Allah ya ba banu Isra'ila. Wa awrasna al-ardha allati wa awrasna qawma alladhina kanu yustad'afuna masharika al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika ala bani Isra'ila bima sana'u bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Duk Allah ya musu wannan baiwa. To Allah ya ce ku tuna wannan ni'imar da ne muku. An gane ko? Wa to kaga tunda an ce ku ni'imar da Allah ne muku, ku yi abin da ya kamata. In kun tuna ta, ga abin da ake so ku. Wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawari na. An ji Allah ya ce alƙawari na ku cika mu. Ufi bi ahadikum, ni ma zan cika muku nawa alƙawarin da ne muku. Ku cika alƙawari na wanda na yi a kan cewa ku cika alƙawarinku shine wajen imani da manzannin Allah da yin ayyuka na ƙwarai. In kun yi haka ne ma zan cika muku alƙawari na, na ba ku kyakkyawa a duniya, ba ku kyakkyawa a lahira. Wani alƙawari ne wannan? Alƙawari shine Allah ya faɗa a cikin suratul Ma'ida: ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم La in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidin min tahtiha al-anhar, faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل. حقيقة الله ya karɓa alƙawari a wajen bani Isra'ila. Wa ba'athna minhum 12 naqiba. Muka sanya musu jagorori guda 12 a wato gwargwadon kabilun bani Isra'ila. Wa qala Allahu inni ma'akum. Allah ya ce ku bani Isra'ila, hakika ni ina tare da ku da taimako na. Amma la in aqamtumus salata, lalle idan kun tsaye da sallah, wa ataytumuz zakata, kuka ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuka gaskata da manzannina, kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kuka taimake su, wa aqradtumullaha qardan hasana, kuka ba wa Allah rance rance kyakkyawa, ma'ana kuka ciyar da abin da Allah ya baku a cikin tafi da addinin Allah. Wa aqradtumullaha qardan hasana, in kun yi haka, law kaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku kurakuran ku sayyi'at, wala udkhilannakum jannatin, zan shigar da ku aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu ne suke tafiya a ƙarƙashin ta. Wa man kafara ba'da minkum, wa man kafara ba'da zalika minkum, wanda kuma ya kafirce bayan wannan daga cikin ku, to faqad dalla sawa'a sabil, to wannan ya bace wa tafarki wanda yake shine na daidai. To shi na da ke cewa ku cika wancan alƙawarin, ni ma zan cika muku na alƙawarin. Allah ya ce wa iyaya farhabuna, ni kadai za ku tsoro, ma'ana ka ku tsoron wani, ku ji tsoro na ni kadai. Kaga ma'ana kada tsoron wani ya hana ku cika alƙawarin Allah. Kada tsoron wani ya hana ku bibi tsoron wani akan tsoro, ku bibi tsoron wani akan tsoro na. To wannan shine abin da Allah yake tunatar da banu Isra'ila. Mu ma kuma al'umman manzon Allah bace. Allah ya ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar. Tunda a can ya ce abuna wa amantum bi rusuli, ku yi imani da manzannina. To ga annabin ƙarshen zamani shine kun riga kun san shi, kun riga kun san shi, to ku imani da shi. Shine cewa aminu da abin da na saukar, musaddiqan lima ma'akum, kuma halin kasancewa abin da na saukar ɗin nan yana gaskata lima ma'akum ga abin da yake tare da ku. Me yake tare da su? At-taura. Shi kuma alqur'ani yana gaskata at-taura. Ya ce eh, at-taura littafin Allah ne. Ya ce at-taura Allah ya sauka da ta ga Annabi Musa. To wannan alqur'ani yana gaskata at-taura, kuma gaskatawa ta hanyoyi guda biyu. Gaskatawa a dunkule, yadda alqur'ani ya tabbatar da cewa at-taura littafi ne da Allah ya sauka wa Annabi Musa don ya zama shiriya ga banu Isra'ila. Imani na biyu kuma yadda ya zo da wasu bayanai irin bayanan da suke cikinta. Alkur'ani ya zo da bayanin abota wa Allah shi kadai, shine a cikin attaura. Alkur'ani ya zo da bayanin a imani da manzannin Allah, shine a cikin attaura. Alkur'ani ya ce a tsaye da sallah, shine a cikin attaura. A ba da zakka a cikin attaura. A yi azumi a cikin attaura. A yi aikin hajji a cikin attaura. A girmama iyaye a cikin attaura. A yi wa mutane mu'amala ta ƙwarai a cikin attaura. Duk alkur'ani ya zo da shine mana musaddiqan lima ma'akum, mai gaskatawa ga abin da yake tare da ku na attaura, gaskatawa a dunkule a kuma rarrabe. Allah ya ce wala takunu, ku banu Isra'ila, ku kasance awwala kafirin, ku ne farko masu kafircewa da shi, da wannan littafi da na aiko Muhammadu Rasulullah. Kan ku kasance ku ne masu farkon kafircewa da shi. To haƙƙinku ku ya kamata ku kasance ku ne farkon wanda zai imani da shi, domin ku ne kuka sani, kun san annabin ƙarshen zamani zai zo. To kada ku kasance ku ne farkon masu kafircewa da shi. Kuma wannan magana ita ce ta taimaki mutanen Madina. Malam, mutum ya tsaya akan gaskiya kuma ya zama mai hankali. Su yi taimaki mutanen Madina suka yi imani da manzan Allah, amma mutanen Makka ba su yi imani da manzan Allah ba. Lokacin da suka zuwa aikin haji, annabi yana bin su, yana kiran su zuwa ga addinin Allah. A lokacin wasu masu hankali suka ce, kai, kafa a ce wannan mutumin shine annabin ƙarshen zamani wanda Yahudawa suke gaya mana a Madina, Suna cewa lokacin annabin ƙarshen zamani fa ya zo, in ya zo to lalle za mu yaƙe ku, za mu kaza, za mu kaza, kafa a ce ko shi ne wannan. Ko suka ce wallahi wai shi ce ne ma tunanin da nake kenan, mun ji karatu fa a baya. Kaga shi gashi wanda yake da ɗauke da ilimi bai amfani da ilimin ba, amma wanda ya ji shi ya amfana. Kuma wanda ya ji da fa gori fa ake masa. Eh, gori suke musu, suke cewa in annabin ƙarshen zamani ya zo za ku gaya wa ya zakin su, sai mun yaƙe ku, Allah zai taimake shi, zai menene. Sai ku gashi ya zo nan kuma kamar da suka faɗa, kuma Allah kuma ya taimake shi. Allah ya kai mai girman kai. Saboda sai Allah ce to ku ya kamata kan ku kasance farkon mai kafircewa da shi, domin ku ya kamata a ce kun imani da shi. Kuma Allah ce wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku canja ayoyina da wani amfanin duniya ɗan kaɗan. Nan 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 Allah shi ne mu.
Amin.
Mutum ya ƙi gaskiya, ya ƙi Allah, so za ba shi amfanin duniya. Allah ce wala tashtaru. Wannan aya tana jan hankalin dukkanin wanda ya san Allah, wanda ya san sabon Allah, musamman malamai. Abinda Allah yake ya faɗa shine kwaɗayin wani abu kada ya sa ka bar sabon Allah. Wala tashtaru bi ayati, ko ku siyar da ayoyina, ko ku canja ayoyina samanan kalilan, don wani amfani ɗan kaɗan da kuke samu. Wanda Yahudawa abin da ya haɗa su kenan. Suna ganin suna da magoya baya, suna da kaza, suna da kaza. Yau ɗin sun ce wannan ne annabin ƙarshen zamani, to ai galibi kuma ai za a koma gare shi ne. Su suna ganin to wani abu da suke samu na duniya ya yanke musu, to sakamakon haka ba za su imani da shi ba. Allah ce wa iya ya fattaku, ya ce lalle ku ji tsoro na, ni kaɗai za ku tsoro, kar ku tsoron wani ba ni ba. Haka Allah ya faɗa mana su lafiya. Ubangiji Allah gane da mu.
Amin.
Subhana rabbika.
Allah saka da alheri, Allah ya kan mana.
Amin. Subhana.